Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Halin da ake ciki yanzu haka tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, sai kuma ƙasar Chadi, dangane da al'amuran ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso. Waɗannan abubuwa da suke faruwa a halin yanzu, mutane da yawa suna danganta su da wannan ƙungiya ta AES. Sai dai a halin yanzu, mai sauraro, wasu al'amura da suke faruwa masu muhimmanci waɗanda ya kamata a ce ka saurara ka ji, za ka ji su a cikin wannan bidiyo, wanda mutane da yawa ba su san da su ba, akan irin matsalar tsaron da ake fama da ita a wannan ƙasa ta Nijar. Domin mutane da yawa suna ganin cewa a yanzu haka a tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku an fi samun matsalar tsaro a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa suna ganin cewa gazawar sojojin ƙasar Nijar ne ya sa a kodayaushe ake kawo wa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar farmaki. Ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin za ku ji cikakkun labaran da za mu kawo muku a halin yanzu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a kan lamarin ci gaban wannan ƙungiya ta AES da kuma lamarin abubuwan da suke faruwa a tsakanin ƙasar Nijar ɗin, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso ɗin gaba ɗaya. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso. Wanda mutane da yawa a halin yanzu suna da tabbacin cewa a yanzu haka muddin aka ci gaba da wannan kyakkyawar alaƙa tsakanin waɗannan ƙasashe, to tabbas za a samu ci gaban da mutane da yawa za su yi mamaki. Haka zalika kuma waɗannan ƙasashe za su je inda mutane da yawa za su yi mamaki. Duba da irin yadda wasu da yawa suke ganin cewa a yanzu haka idan har ka ga an samu ci gaba a ƙasar Nijar ko ƙasar Mali ko kuma ƙasar Burkina Faso, to idan har ka bibiya za ka tabbatar da irin yadda wannan ƙungiya ta sha gwagwarmaya wajen kawo wannan ci gaba. Sai dai kuma a halin yanzu abin da yake yi wa mutane ciwo a ƙwarya shine rashin tsaro da ake fama da shi a halin yanzu. Sai dai wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka suna ta'allaka alaƙar wannan ta'addanci da ake kawowa cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da cewa akwai haɗin baki a cikin wannan hare-hare da ake kawowa cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai mutane da yawa suna ganin cewa da a ce wannan fa ƙungiya ta AES za ta tsaya tsayin daka domin kare wannan ta'addanci da yake faruwa, to da tabbas an daina kawo wannan hare-hare da ake kawowa. Wasu da yawa suna ganin cewa haka ne, wasu kuma da yawa suna ganin cewa ba haka ba ne ba. A yanzu haka, mai sauraro, ga wasu labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwata da ke shafin TikTok, daga naku ne ɗan gwagwarmaya Ali na Cani, Alin Cani, wanda ya ba da rayuwa ta da dukiya ta kan Cani. A yau muna rana ta Samedi le 4 7 mois 2026. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali, alhamdulillah. Allah muna godiya, muna ƙara maka godiya da ka gwada mana mun yi sallah asuba lahiya. Allah ka karɓi addu'o'in da mun kai, alƙunutu da mun kai cikin dare, Allah ka karɓa. A kwanakin ga na ga masoyin shugaban ƙasa, wallahi yan uwa. Shugaban ƙasa Cani, kana da masoya a cikin duniya, kana da masoya a cikin ƙasarka, musamman waɗannan shugabanni guda uku da Allah ya zaɓa a cikin mulkin shi. Wannan shugabanni a cikin mulki Allah ya ga dama, cikin mulkin shi ya ga dama ya ba su. Allah, Allah muna godiya, Allah mun gode. Masoya sun hito ba su ba da goyon baya ba shugabanninmu su ta yi gayyata ta shugaban ƙasa na Chadi. ‘Yan uwa, ‘yan uwa, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a.
Mu ci gaba da yi ma ƙasashen mu na AES addu'a, mu ci gaba da yi ma shugabannin mu addu'a, mu ci gaba da yi ma jami'an tsaron mu addu'a. Wallahi 'yan uwa, wallahi summa tallahi, waɗannan bayan Allah babu abin da zai samu sai dai abin da Allah ya yi. Allah shi ke tsare da abin shi. Allah shi ya ga dama ya hau da abin shi a cikin mulkin shi, ya ga dama ya hauda su. Da haka babu abin da zai samu sai dai abin da Allah ya yi. Da haka babu abin da za mu ce muku. Na farko dai, da sunan shugaban ƙasa mai adalci, shugaban ƙasa wanda ya zo domin talaka, Président de la République, Son Excellence Abdourahamane Tchiani, ana yi ma 'yan Nijar gaba ɗaya godiya da ba da goyon baya da kuka yi a cikin wannan ba da gudunmuwa ta cewar ba ku yarda ba, musamman shugaban ƙasa mai adalci shi a ƙasar Chad. Ya saurara kuma ya yi godiya, kuma su duka shugabannin guda uku sun yi godiya, sun ce sun gode, sun gode da nuna musu ƙauna. Tun da a tarihi ba a taɓa samu waɗanda suka samu goyon baya na talakawa ba kamar waɗannan jajirtattun maza waɗanda Allah ya kawo. Ba a taɓa samu ba. A ce ga can baya ba ka sanin kai talaka, kai ɗan goyon baya, ba ka sanin lokacin da za a tahiya wajen wani mission, ba ka sani tunda ba a shawara da ku, kuma ba a faɗa muku, kuma ba ku sanin ma an tahi. Da haka ku kwantar sa hankalinku, ku ci gaba da addu'a. Duk tunanin mai tunani, wallahi waɗannan shugabanni sun yi mu tunanin komi. Da haka babu abin da za mu ce muku. Mun samu vokuluka, mun samu bidiyoka, mun samu saƙonni daban-daban, ana cewa mu 'yan gwagwarmaya waɗanda mun ka ba da rayuwarmu da dukiyarmu kan waɗannan shugabanni, musamman kan ƙasa, musamman kan shugaban ƙasa mai daraja Général d'armée Son Excellence Abdourahamane Tchiani. Mutane na cewa mu ba a ji ɗoriyar mu ba, ra'ayin mu me mun ka ba da ra'ayi dangance da ta yadda shugaban ƙasa zai yi. Sai mun ka ce mu jama'a, ku yi hankuri, ku yi hankuri, mu ma za mu tofa albarkacin bakinmu. To shine a yau in Allah ya yarda za ku jin albarkacin bakinmu da za mu haɗi a cikin wannan gayyata da aka yi musu. Mu dai abin da za mu ce muku 'yan ƙasanmu, musamman masoyan shugaban ƙasa, abin da muka faɗa muku a matsayinmu na musulmi, ku ci gaba da addu'a. Duk inda shugabannin gari za su, Allah da ya tsare su a cikin ƙasa shi zai tsare su a ƙasar waje. Babu abin da zai samu sai dai abin da Allah ya yi. Wallahi babu abin da zai samu. Zaɓaɓɓe ne daga Ubangiji Allah na, ba wai ƙuri'a ta zaɓe su, a'a, Allah na a cikin addu'o'in da malamai kan yi da almajirai, Allah ba mu shugabanni na gari, Allah ya kawo shugaban ƙasa da shi da duka magoya bayan shi, musamman mambobinmu na CNSP. Wallahi babu abin da zai samu su. Da haka a ci gaba da addu'a. Allah ya tsare mana su, Allah ya kare mana su, Allah ya jinkirta musu kwanukan cikin iyalansu. Su kuma maƙiyan ƙasa, wannan ƙungiya ta délinquants, ƙungiya ta demokaradiyya, ba demokarasi ba, demokaradiyya ta Turawa ta Macron. Allah, su kuma muna fatan ga Ubangiji Allah da ka halicce mu a matsayin mu na bayinka, muna tawassuli da sunayenka ɗari ba ɗaya, muna tawassuli da sunayenka kyawawa. Ya Allah, muna tawassuli da Alƙur'anin ka hizifi 60. Ya Allah, kai mana maganin su. Allah, ka tsine musu albarka, irin su Hamid Ahmed Ingali, irin su Maras Dalili, irin su Takuru Bakwai. Ya Allah, muna roƙo gare ka, muna tawassuli da sunayenka ɗari ba ɗaya.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka fa ci gaban da ake samu a waɗannan ƙasashe ci gaba ne wanda mutane da yawa ya kamata su yi alfahari da shi, ba su fito su ringa kushe ci gaban da ake samu ba, da kuma irin yadda suke kushe al'amuran da suke faruwa a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Sai dai kuma idan har mutum yana kishin waɗannan ƙasashe, to tabbas fa a yanzu haka ba zai kushe duk wani aiki da aka yi ba, haka zalika kuma ba zai kushe duk wani ci gaba da aka samu ba, wanda muna alfahari a koda yaushe a irin yadda mutane da yawa suke fitowa su yabi shugaban ƙasar Nijar kuma su yabi wannan ƙungiya ta AES, haka zalika su yaba wa shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso gaba ɗaya. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan irin yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, da kuma irin yadda mutane da yawa suke fitowa su tofa albarkacin bakinsu.
Akan yadda mutane da yawa suke so su samu sauyi a dangane da al'amuran da yake faruwa a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Amma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan wannan labari. Haka zalika kuma mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a tallafawa wannan ƙungiya domin samun ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, da kuma samun ci gaba a wannan ƙasa ta Nijar da Mali da Burkina Faso. Haka zalika akwai shawarwari da mutane waɗanda suke bayarwa dangane da lamarin da za a bi domin a kawo sauyi a dangane da wannan hare-haren da ake kawowa na wannan ta'addancin da mutane da yawa suke kuka da shi, domin duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma wanda ya kasance yana wannan ƙungiya ta AES, to tabbas fa yana kuka da matsalar tsaron da ake fama da ita a halin yanzu. Wanda wannan matsalar da take faruwa a halin yanzu, mutane da yawa sun bayyana cewa ita ce babban maƙasudin abin da ya sa mutane da yawa suke fitowa su tsangwami mulkin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma fa shi ma mai sauraro a halin yanzu yana fafutukarsa domin ganin cewa ya kawo ƙarshen wannan lamari. Haka zalika kuma a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa tabbas idan har ba a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro ba a cikin wannan ƙasa ta Nijar, to tabbas shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani zai ƙara baƙin jini a gurin masoyansa na cikin ƙasar ta Nijar ɗin. To mai sauraro, a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka bayar akan yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan irin yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.